Na taɓa ba wa 'yan uwa misali. Wata rana mun je karatun tafsiri. Na je karatun tafsiri gidan sarki zamanin marigayi mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Ana tafsiri da azumi, sai Khalifa Garibun Lahi, sai aka jawo aya da Allah yake cewa in kullu man fis samawati wal ard illa atir rahmani abdan. Wannan ayar aka jawo, shi abin nan gwani Hadi shi ya jawo ayar nan. Lokacin mun je can ciki muke shiga inda sarki yake zama, sai aka jawo ayar nan. Lokacin mai martaba sarki ka san da asuba za a fito karatun ashafa, za a yi ashafa sai wajen ƙarfe 10 za a tashi. An ba bacci, ga hidima ga hidima. Don aka zo tafsirin daren nan, wani lokaci in ya ɗanka shingida haka sai ka ga ana ɗan hutawa, ko kuma zama an sha wahalar abin nan ga azumi ga sauransu, sarki yakan ka shingida haka. Da aka jawo ayan nan da Allah ya ce in kullu man fis samawati wal ard illa atir rahmani abdan, duk wanda yake cikin sammai da kasai zai zo gaban Allah yana bawa bai isa komai ba. Malam sarki yana kashin gida tashi i zauna. Duk wanda yake gurin ya ji ajiyar zuciyarsa. Ma'ana a gurin nan dai shi ya san ma'anar wannan ayar da Allah yake cewa in kullu man fis samawati wal ard, duk wanda yake cikin sammai da kasai, mala'ika, aljan, dan adam ne yake, idan aka Allah yake zai zo gaban Allah bai isa komai ba, zai zo gaban Allah yana bawa. Ka san ma'anar sarauta? Ba ka san sarauta ba. Kai ba komai ba ne. Dan haka yanzu makagin halitta kasitaccen sarki yana magana, me zaka gani? An ce zaka zo gaban Allah ba komai, dama ba komai ba ne kai. Da haka sai ka kasa gane me ake nufi. Amma ga wani yanzu an bashi ismin almaliku yana yawo a kansa, an sa masa hil'a ta almaliku, ya ji kuma malikul muluki yana magana ina cewa duk wanda yake sammai da ƙasa zai zo gaba na bai isa komai ba. Malam a nan gurin ya shiga hali, ya dinga kirgiza kansa, ya dinga kirgiza kansa. Can kuma ya ɗauko abin gogewa yana goge hawaye a idansa. Ya ji zancen Ubangiji ma. To irin wannan fa ake so idan Allah ya faɗi magana ka yi ƙoƙari ka dinga kama wani abu. To a cikin wannan kamawan ne fa Ubangiji ya shata mana wannan baiwa. Yanzu muka yadda za mu zo mu kashe kuɗi, mu ɗau lokaci, mu yi kashe-kashen kuɗi, mu kunna fitilu, mu kawo kayan sauti, a sha wahalar zuwa gidan malam wani da gidan malam wani da gidan malam wani. Abinda ake so kurin a zo a ambaci sunan shugaba. Nan sunan annabi za a faɗa a tashi. Nan ba abin da za a yi, abin da ake so zikiru za a yi. Baka ji abin da Allah ya faɗa ba? In Allah ya faɗa abu, billahi lazi ilimin mutane baya gane shi. Nan fa na sha buga misalai, Ubangiji yana cewa afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat. Ku zo nan, Allah ya ce ku je ku kalli raƙumi yadda na halicce shi. To yanzu kawai ba karantawa ke ana wucewa ba. Ka taɓa tunanin to bari in je in duba me Allah yake nufi da ice kun duba raƙumi kuwa kun sanya na yi shi? Wa ya taɓa karanto wannan? Kai dai bai dai ka je ka siyo naman raƙumin kawai ka ci naman ka ba. Amma Ubangiji yana cewa so nake yi ku je ku duba gunin tata da na halicci raƙumi a kanta. Ayoyi ne ga su nan manya-manya. Kuma ba yabo ake wa raƙumi ba fa. Raƙumin ba fa yabansa Allah yake ba. So yake a je kurin a duba shi a ga aya.
Wani da ya ce to tun da Allah ya ce mu tafi mu duba, ya kamata mu je mu duba. Malam da aka shiga duba raƙumi, malam ba sai aka ga raƙumi cikin halittar da aka yi mar, idan ya sha ruwa ya cika cikinsa, sai a yi wata 3 bai kuma shan ruwa ba. Idan aka yi wata 3 cikinsa ya ɗau zafi, ruwa ya ƙare, to shi kenan ga kuma sahara za a yi tafiya nan da Legas ba a je inda mutane suke ba. Sai ya fara motsa wannan tozan kayan naman nan na bayan, ina mutsutsuka shi haka, ina motsa shi da wata ƙudura da Allah ya saka masa a cikin jikinsa. Shikenan kawai sai ka ga sai wani mai idan ga zuba a cikin cikinsa. Daga nan sai a ƙara shekara ma bai sha ruwan ba, saboda Allah ya ce ku duba mun raƙumi. Idan ya hango ƙura ta taso, da ya hango ta sai saki wai fa'idansa. Da aka ka ɗebi yashi ma ka zuba ma akan idansa, ba abin da zai same shi. Ya ci gaba tafiya kur. Idan abu da nisa sai ya zumin ɗinsa ya jawo shi ya ga menene. In na ya tafi gaba ne sai ya tafi, in ba na ya tafi gaba ne ya canja hanya. A cikin afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat aka gane cewa yadda yake da tankin ruwa a cikin sa, haka yake da tankin ajiye zafi da na sanyi. In ana solan nan, raƙumi fa aka kalla aka yi solan nan da dinga zuƙar hasken rana, to shi yana zuƙar zafi ya ajiye a jikinsa. Sai ranar da aka shiga ƙasashen ƙanƙara sai dinga fito da zafin jikinsa, ba ruwansa. A daidai lokacin kuma ga wata hanya can ina zuƙar wannan sanyin yana tarawa shi ma, sai an kawo shi nan abbatuwa zafi, sai ya dinga fito da wannan sanyin yana ta jin daɗinsa. Saboda kawai makagin ya ce afala yanzuruna ilal ibli. To amma a wannan abun guda ɗaya, to ya za ka yi kuma da wanda tun daga farkon ƙur'ani har ƙarshe yabansa ake shi, kuma ya za yi?